Ta shayar da kai, to sai kaga darajarta, bare ko babanka. Mu da in za mu wuce inda iyayenmu suke zama, wallahi ba ma iya wucewa da takalmi. Iyayenmu in suna zaune a gurin da muka san suna zaune, wallahi ba ma iya wuce su da takalmi. Kuma ka ɗauki tarbiyya daga shekara 40 baya ka gani ya tarbiyyar take. In ka tadda babanka a soro, ba za ka iya wuce shi da takalmi ba, sai ka tuɓe takalmi, ka durƙusa, ka gaida shi da waɗanda suke gurin, sannan ka wuce. In ko malaminka ne, ba kai ba, babanka ba bai sai wuce shi da takalmi ba. Amma sai aka zo a raina malaman, ba malamin da ba za a iya zagi ba yanzu. Ta aiko al'umma ta gama lalacewa. Kuma duk wannan abin daga shekara 40 da wani abu ya zo, aka sami yan tatsuro suka raina malamai, shikenan ba wani malami mai daraja, ba malamin da ba za a iya zagi ba. To ko duk wanda zai zagi malami, ai kana kuma ya zagi babansa ko ya zagi mahaifiyarsa. Shi yasa dan mutum ya zage ka akan hanya, to wanda ta shayar da shi ce ba ta da tarbiyya. Da ya sha nonon mace mai tarbiyya, wallahi da bai abin da yi ba, wallahi da bai yi ba. Ai kaifa ma yakunu al-murabbi yakunu al-murabba. Shi yasa manzo Allah ya ce al-irqu dassasu. In ka ga mutum yana wasu abubuwa, to kalli uwarsa, kalli uwar. Manzo Allah ya ce to ku kulawa za ku dora wa amanar mahaifa, maniyin ku a ina za ku ajiye shi. Iyyakum wa khudara iddumali, ku kiyayi ɗaukar nasabar ku ku sa a cikin matar da take juji ce, koren kwalle amma a juji. Ko ya kake in ka auri mace sai yayi irin ta wallahi. Duk yadda kake in ka auri mace irin ta za ta haifan maka. Wa hal yumbitul khatiyyu illa washijuhu. Ai ba a shuka gero a tsinci dawa. Sai ka kalli wa za ka aura. Zai wahala ɗaya gado ubansa ya fi gado uwarsa, saboda zaman da yake a cikin uwarsa. Shi yasa za ga iyayen ka tashi za ka yi aure, ba kusan kai ake kalla ba, gidan da za ka ɗauko matan nan ake kallo. Don ita a siffar da Allah ya mata, za ta haifi ubanta, za ta haifi kakanta, za ta haifi wanta, za ta haifi ƙaninta, sannan ta haifi mijinta. Kai ne ma kusan ƙarshe. A farkon wanda za ta fara haifa ma ubanta. Yana to kalli yawa za ka aura. An kawo ɗan Dauda ya kaga shi ke nan dan nan ga fara kasa doya da kwai a bakin titiyar na kaga duk wanda ka aura, wannan gidan nasu shi ya zo ya reflecting a cikin gidanka. Saboda ka kulawa za ka aura, waye sirikinka, waye sirikinka. Ina fata an fahimta. Shi yasa Sa'id bin Musayyibi, wato shi ya ji nauyin sirikinsa ne Abu Hurairata, baya iya faɗarsa, ai ya san matsayin.